Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa a tashar mu ta Asra 24 TV, gaskiyar zance. Ga labaran da muke tafa da su. Likitan da ke aiki a ƙarƙashin Nigerian Association of Resident Doctors a jihar Abia sun sanar da shiga yajin aiki ƙasa baki ɗaya. Ƙungiyar ta ce sun ɗauki wannan mataki ne sakamakon gazawar gwamnati wajen saka alƙawarurrukan da ta ɗauka, ciki har da bayar da haƙƙoƙi da inganta walwalar ma'aikatan lafiya. Matakin na ƙara jefa fargaba game da makomar kula da lafiyar jama'a, musamman na marasa galihu da ke dogaro da asibitocin gwamnati. A wani labarin kuma, a jihar Kano, hukumar NSCDC ta cire jami'in da ke kula da shiyar Fage daga mukaminsa bayan mutuwar wani wanda ake tsare da shi a hannunsa. Rahotanni sun ce ana ci gaba da bincike kan lamarin, inda 'yan sanda suka karɓi ragamar binciken domin gano gaskiyar abin da ya faru. Hukumar ta ce ba za ta lamunci duk wani cin zarafi ko saba doka daga jami'anta ba. A gwamnatin tarayya kuma, gwamnatin tarayya ta jaddada aiwatar da manufar ba aiki ba albashi ga mambobin JSU da ke ci gaba da yajin aiki. Matakin ya haifar da cece kuce, inda masana ke cewa hakan na iya durƙusar da tsarin kiwon lafiya a ƙasar. Yayin da gwamnati ke cewa doka ce za ta yi aiki da kanta. Waɗannan su ne takaitattun labaran da kuka samu daga tashar mu ta Asra 24 TV, gaskiyar zance. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai tare da ni, Rahma Kabir Ibrahim.